6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To labaran zaji cewar hukumar kare afkuwar haɗara ta ƙasa ya tabbatar da mutuwar mutane 14 garin Imawa na ƙaramar hukumar Kura. Ƙungiyoyin ƙwadago sun yi fatale da buƙatar bawa jihohi gabarar tsara sabon mafi ƙarancin albashi a jihohinsu. Babban bankin ƙasa ya sake fitar da sabbin ƙa'idojin ajiyar kuɗin ƙasashen ƙetare ga bankunan Najeriya. Sannan a ƙetare, Tarayyar Turai ta saka sabbin takunkumi kan ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni da ta zarga da baiwa ƙungiyar Hamas tallafin kuɗi. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar 23 ga watan Zulhijja 1445 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 29 kenan ga watan Yuni na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano ta tabbatar da faruwar wani ƙazamin haɗarin mota wanda ya ajalin masallata masu yawa jim kaɗan bayan idar da sallar Juma'a a jiya. Haɗarin ya faru ne a garin Imawa na ƙaramar hukumar Kura da ke kusa da kan babban titin zuwa Zaria daga nan Kano, bayan da motar trailer ta ƙwace direbanta. A ce wasu na wadda kakakin hukumar Abdullahi Labaran ya fitar, ya ce haɗarin ya sanadiyar mutuwar mutane 14 tare da jikkatar wasu da dama. An binne mamatan da suka riga mu gidan gaskiya da yammacin jiya. A wani ɓangaren kuma, kwamandan hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano ya miƙa saƙon ta'aziyar sa ga iyalan mamatan, sannan kuma ya ba wa al'umma ko kuma ya ba wa al'umma tabbacin cewa yanzu haka ana kan bincike domin gano musabbabin abin da ya haddasa faruwar haɗarin motar trailer. To a wani ɓangaren kuma, gwamnati ta ce ta kafa wani kwamiti da zai tabbatar da tsaftace manya da ƙananan magudanar ruwa a jihar Kano. Kwamishinan muhalli da sauyin yanayi Alhaji Nasiru Sule Garo, wanda ya samu wakilcin babban sakatare na matar Muhammad Bello Bari, shi ne ya bayyana haka yayin duba yadda ake gudanar da tsafta a kasuwanni da tashoshin mota da kamfani da mayanku da sauran wuraren taruwar jama'a. Wakilin mu Nura Mudi ya rawaito cewa kotun tafi da gidanka kan tsaftar muhalli ta ji taron mayanka ta Bacirawa da ke karamar hukumar Ungogo naira 300,000 saboda rashin kula da tsaftar muhalli. Alƙalin kotun mai shari'a Awwal Yusuf Suleiman ya umarci mahukuntar mayankai kenan na Bacirawa da su biya tarar 200,000 kenan ko kuma kasuwar Bacirawa kenan kan rashin bin dokokin tsaftar muhalli da kuma yin aiki a cikin yanayi na rashin tsafta wanda ke barazana ga lafiyar al'umma. Haka kuma kwamishinan muhalli na jihar Kano Nasiru Sule Garo ya buƙaci al'umma da su zauna a gida, tsaftace magudanar ruwa yayin tsaftar muhalli ne daga 7 na safiya zuwa 10 na safe, domin mara ƙoƙarin gwamnati baya wajen tabbatar da tsaftar muhalli a kowane lokaci. To a yanzu dai muna a Kanon Dabo, inda mazauna Kwanar Ɓaure da ke Jaba a nan Kano suka roƙi gwamnatin Kano ta kai masa ɗaukin gaggawa domin ceto su daga halin da suke ciki bayan jerin mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya wanda ya masu ta'adi a yankin tun bayan fara saukar damunar bana. Wannan dai na zuwa ne bayan da mutanen yankin suka yi kirarin cewa ambaliyar ruwan ta biyo bayan toshe magudanar ruwa da ke filin jirgin saman Malam Aminu Kano da hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa FAAN ta yi. A rahoton mu na musamman na wannan mako da wakilin mu ya haɗa mana, ya yi duba kan halin da mutanen yankin ke ciki da kuma irin matakan da aka ɗauka domin daƙile sake afkuwar matsala a nan gaba. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton. To da fatan za a yi mana aikin gafara saboda tangarɗa ta na'ura da muka fuskanta. Nan gaba kaɗan za mu kawo muku wannan rahoto na musamman. To a wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta soki kalaman da ake alakanta gwamnati da shi na cewar sun buƙaci a ƙyale jihohinsu su tsara mafi ƙarancin albashi daidai da ƙarfin da jihohinsu suke da shi. Wata sanarwa da shugaban sashen yaɗa labarai na ƙungiyar Benson Ofai fitar ya ce ra'ayin nasu bai tsaya.
Ga iya na 'yan kama karya ba, har ma da gurgunta ainihin ma'anar samar da mafi ƙarancin albashi na ƙasa ga ma'aikata. Idan ba manta ba, ƙungiyar ƙwadago da gwamnati da kuma kamfani masu zaman kansu sun bayyana matsayarsu kenan kan sabon mafi ƙarancin albashin a watan da ya gabata, yayin da kwamitocin tsara mafi ƙarancin albashi na ƙasa suka tsayar da naira 62,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi. Ita ko ƙungiyar ƙwadago ta dage kan naira 265,000 a matsayin abin da take muradi. To a wani ɓangaren kuma, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya musanta raɗe-raɗin da ake yi kan lafiyar shugaban ƙasa Bola Tinubu, inda ya ce shugaban ƙasar yana cikin ƙoshin lafiya tun lokacin da shugaba Tinubu da ya zame a lokacin da zai shiga motar duba faretin ban girma a ranar bikin zagayowar ranar demokuraɗiyya ta ƙasa watan da ya gabata. Ake ci gaba da yin muhawara kan halin da lafiyarsa ke ciki. Sai dai ya wani taron kwamitin tsara manufofin gudanar da kasuwanci a sauƙaƙe na fadar shugaban ƙasa wanda aka yi jiya a Abuja, Sanata Kashim Shettima ya gabakin masu waɗannan kalamai akan lafiyar shugaban ƙasar. Daga nan sai ya kira ga 'yan Najeriya da su mara gwamnatin Tinubu baya domin ganin an samu ci gaban da ake buƙata. Labaran Barka da Asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM. Za ma ku iya bibiyar ma shafukan sada zumunta kenan na Facebook da kuma Instagram kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin lokaci kan labaran. Za ma ku iya kasance da mu ko ina a faɗin duniya ta adireshin mu na intanet kenan kan arewaradio.com. To bara mu je ga ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta aina sabbin takunkumai kan ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni da ta zarga da baiwa ƙungiyar Hamas da ƙungiyar Jihadin Falasɗinawa tallafin kuɗi. Kamfanoni da sabbin takunkuman zai shafa sun haɗa da kamfanin Alzawaya Grove da ke su Andalus da kuma wasu kamfanoni biyu a ƙasar Sudan. Ƙungiyar ta ce za ta ƙwace kadarin kamfanin da ɗaiɗaikun mutane da sabbin takunkuman za su shafa, ta da haramta masu tafiye-tafiye. A farkon wannan shekarar ce da EU kenan ta ƙaƙabawa shugabannin ƙungiyar Hamas, ciki har da shugaban ƙungiyar na Gaza Yahya Sinwar, takunkumai. Haka kuma ƙungiyar ta ɓullo da sabbin matakai kan Yahudawa 'yan kama wuri zauna masu tsauran ra'ayi kan zargin su da cizgunawa Falasɗinawa. To bara mu koma ga rahotonmu na musamman a wannan lokaci domin jin abin da ke kunsa a cikinsa.
Bayan ruwan saman farko a Kano, galibin yankunan Kwanar Bature da ke unguwar Jaba a nan Kano ambaliyar ruwa ta mamaye ta, inda mazauna yankin suka bar gidajensu na wani ɗan lokaci, lamarin da ya tilasta rufe makarantu da sauran harkokin kasuwanci. Ɗaya daga cikin waɗanda suka fuskanci ambaliyar ruwan, Suleiman Bello, da matarsa da 'ya'yansa, na ci gaba da neman matsuguni bayan da ambaliyar ruwan ta mamaye ɗakunansu huɗu.
Gidana duk wani kaya da ake amfani da shi, hatta kayan abinci, kayan da za mu sa na sutura, kayan gado, kujeru, duk ta lalata, saboda a cikin ɗaki ma za ka iya samun ruwa kusa da ƙugun mutum. A yanzu sai dai mu je gidajen abokan arziki da kuma 'yan uwa, don ko jiya ma ba mu iya kwana a nan ba saboda yanayin sanyi da kuma wannan ruwan.
Wani mazaunin yankin, Augustine Otobo, ya ce zai kashe akalla naira miliyan 2 domin gyara barnar da yi sakamakon ambaliyar ruwan.
The flood was too much that
Ambaliyar ruwan ta sa na rasa kujeruna da teburana, har ma da firjina, sai da ta kai ta kawo ya ɓata min swimming pool ɗina, wanda akalla na kashe miliyoyin kuɗi kafin na gyara. Ya kamata mahukuntan filin tashi da saukar su abin da ya dace.
Make it possible for the flood to pass through.
Asarar da Bello da Otobo suka yi kaɗan ne idan aka kwatanta da abin da al'ummar yankin suka fuskanta sakamakon ambaliyar ruwa a yankin, kamar yadda sauran mazauna yankin suka tabbatar wa wakilinmu.
Ni motan ta ma sai da ruwa ya cinye rabin motan. Har ga Allah, motan nan na kashe mar 80,000 da wani abu.
Harkan fati ne nake. To ni yanzu inda nake sana'a, gaskiya dan cinye min rumfa. To gaskiya ban san da yacce za ta kasance mana zuwa gaba ba, saboda ruwan yanzu aka fara shi.
Da yake tsokaci, wani shugaban matasa a Jaba, Saminu Khalid Abdullahi, ya zargi hukumar kula da filayen tashi da saukar jiragen sama ta ƙasa, FAAN, da toshe hanyar ruwan da ta bi ta filin jirgin saman zuwa madatsar ruwa ta Minjibir Wasi.
Airport akwai wani gada da suka yi wacce rodi suke sawa idan damuna ya wuce, saboda mutane suna kata ƙarƙashin ta. To ana fara ruwa sai su zo su yanke rodin nan su share wajen idan ruwa ya samu damar wucewa. To sai muka observe cewa wannan gun ne ba su cire ba, kuma muka faɗa waɗanda suke da kusanci da su, suka faɗa musu, to amma still ba su cire ba, a kuma yin ruwa.
Shi ma wakilin mai unguwar Jaba, Sabi'u Kabiru Umar.
Ya ce hukumar ta kula da filayen jirgin saman ta kau da ido kan haɗuran da ke tattare da toshe hanyar ruwan, duk da ƙorafin da mazauna yankin suka yi.
Airport din an zauna da su akan wannan maganganun, amma dai haka zuwa yau Allah bai sa sun zo sun yi abin da ya dace a gurin nan ba. So da Allah muna kira da su hukumar airport da duk wanda yake da hannu da shuni, dan Allah ya zo ya dubu rayuwar al'umma, a cire su daga wannan musibar. Wannan karafuna da ta sa a cire su zuwa bayan damuna, in da yanda za ta mayar da abin sai ta mayar da shi.
Wani bincike da gidan rediyon Arewa ya yi ya nuna cewa kafin kafa filin tashi da saukar jiragen saman na Malam Aminu Kano da kuma samar da gine-gine a yankin, akwai hanyar ruwa ta Ungogo da ta ratsa ta filin jirgin saman zuwa madatsar ruwa ta Minjibir Wasi. Baya ga irin barnar da al'umma suka fuskanta, shi ma filin tashi da saukar jiragen ya samu nasa kasan, domin ambaliyar ruwan ta lalata gadoji guda biyu da ke filin. Ɗaya daga cikinsu na da tazarar mita 350 kacal daga ainihin filin. Da yake mayar da martani, manajan shiya na hukumar kula da filayen jirgin saman ta ƙasa FAAN, Ɗan Musa Abdullahi, wanda Sama'ila Muhammad Alkali ya wakilta, ya karyata ikirarin na mazauna yankin da ke nuna cewa wayar tsaro ce ta haddasa ambaliyar, inda suka zargi mazauna yankin na Jaba da gini akan hanyoyin ruwa.
Ruwan nan hakika ya mana ɓanna sosai. Abin da yake faruwa, mutane ba su da wajen zubar da shara sai hanyar magudanar ruwa. To idan aka yi ruwa, shi yasa airport za ta yi asara, su ba waɗannan mutane da suke zama a wannan wajen su yi asara.
A yayin da ake ci gaba da zargin juna, kwamishina a ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi na jihar Kano, Nasiru Sule Garo, ya tura tawagar injiniyoyi domin tantance yawan barnar da aka yi a yankunan da lamarin ya shafa. Daraktan kula da gurbatar muhalli a ma'aikatar, Abba Adamu Takai, wanda ya jagoranci tawagar, ya caccaki mazauna yankin da FAAN akan halin da ake ciki, inda ya ce gwamnati za ta share magudanan ruwan domin gudun sake afkuwar lamarin.
Airport dama duk shekara suna yin drainage clearance, to wannan karan sai kasance gaskiya ba su yi ba. Al'ummanmu ko guraren da muka ba su doka cewar kada su yi wani gini da zai hana hanyar wannan ruwa, kuma gwamnati ta ware abubuwa yanzu masu ƙarfi wanda za a gyara wannan magudanai don kada a sami wannan ambaliyar ruwa.
A yayin da gwamnati ke ɗaukar matakin kaucewa ta'azzarar matsalar, mazauna yankin da abin ya shafa sun yi kira ga gwamnati da ta hana mutane gine-gine akan hanyoyin ruwa.
To a ɓangaren kasuwanci, bankin Najeriya CBN ya sake fitar da sabbin ƙa'idojin ajiyar kuɗin ƙasashen ƙetare a bankunan ajiya da ke Najeriya. Sabbin ƙa'idojin na kunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan kula da harkokin kuɗi na bankin, Muhammadu Solaja, wadda aka wallafa a shafin intanet na bankin a ranar Juma'a. Bankin ya ce kowane banki an ba shi damar ajiye kuɗin ƙasashen ƙetare da ba su wuce dala miliyan 10 ba, kuma za a iya ajiye kuɗin ne kaɗai a rassan bankin ƙasa da ke Abuja da kuma Lagos.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hukumomi sun dakatar da wasu magoya bayan Ingila shida daga shiga kallon wasanni sakamakon rashin da'a da suka nuna kafin fara gasar Euro 2024 kenan a wasan su da Sabiya. Mutanen da aka hukunta ba za su iya shiga kallon wasan ba a gida da kuma wajen Ingila har zuwa ƙarshen wa'adin hukuncin da aka yanke masu. Masu haro gaba kiɗe labaran kenan, su kafin mai sallama ga bitar kanunsu. Hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa ya tabbatar da mutuwar mutane 14 a garin Imawa na ƙaramar hukumar Kura. Ƙungiyoyin ƙwadago sun yi fatali da buƙatar bawa jihohi gaba da tsara sabon mafi ƙarancin albashi a jihohinsu. Bankin Najeriya ya sake fitar da sabbin ƙa'idojin ajiyar kuɗin ƙasashen ƙetare ga bankunan Najeriya. Sannan a ƙetare, Tarayyar Turai ta ƙaƙaba wasu ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni da ta zarga da bawa ƙungiyar Hamas tallafin kuɗi takunkumi. Ɗanɗano jiran rabo, ɗanɗano jiran rabo, kar maganar kenan a yau Asabar. A madadin Sandra Ƙaura ta tsara su, sai kuma Kamar da ya sarrafa na'ura, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, barkanku da safiya.